Cewa wahayi yana zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ta hanyar mala'ika Jibrilu alaihi salam, wanda Annabi ya gan shi, ya san shi, ya kwankwance da shi, ta yadda wani shaidanin aljani ba zai zo ya buɗe Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da sunan shi mala'ika Jibrilu ne Allah ya aiko shi. Don haka mu bi Alƙur'ani sau da ƙafafu, hankalin mu kwance gaba gadi. Magana ce ta Allah wadda ya aiko zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta wasa da Jibrilu alaihi salam. To cikin bayanin abubuwa da za su faru ranar tashin alkiyama, mun tsaya inda aka yi bayanin idan takardun ayyuka na bayi aka watsa su, kowa ya karɓi nasa. Nan ne muka tsaya ko? Na'am, akwai masu karɓa da dama, Allah ka sa mu ne. Akwai wanda za su karɓi takardun ayyukansu da hagu, Allah ya kare mu. Gaba kuma sai Allah ya ce wa idhas sama.
وإذا السماء كشطت.
Allah ya ce wa idhas sama'u kushitat, kuma idan aka hede sama, nuzi'at, aka zwage ta, an amakiniha, daga bagirinta, kama yunza'ul jildu, yadda ake tube fata, an shati, wato daga bisa, wa gairi ha, da wani shi dai, kama a ce hedewa ko tubewa ko zwagewa. Wa fi qira'ati Abdullahi qushitat, a cikin qira'a Abdullahi aka ce qushitat, wato da qafun kenan. Alqashtu wal kashtu bi ma'nan, ga larabci alqashtu da qafun kenan ko alkashtu da kafun kenan, ma'anar su guda. Wa yuqalu, ana cewa qushital ba'iru, an hede raƙumi. Wala yuqalu sulikha illa sha, ga hida ta ƙaramar bisa sai a yi amfani da kalmar salku, amma ta raƙumi da yake babbar dabba ce sai a ce kashtu. An gane wannan ko? To sama idan aka heɗe ta, ma'ana za a yi ɗaye ta sannan kuma a naɗe ta. Ba Allah ya ce wasu samawatu matwiyatun bi yamini ba? Sammai abun naɗewa ne da dama Ubangiji. Duk da hannayen Allah duka dama ne, Allah shi ya sama da hannayen suke. Wato wannan ana kwatanta muna kamar a ce ka yi wani kanofi ne, za a yi wani buki, ka haɗa mishi illumination, wato lantarki, haske da sauran public address system duk kasa. In aka gama buki ya za a yi? Duk za a naɗe su ne ko? To can an ce idan shamsu kuwirat, kaga magana illumination an ƙare, wato an ɗauke duka gulob gulob da an kasa, ko ba haka ba ne? An nujumu, irin waɗannan disco lights nan da ake sa masu ado ko, duk sai a ciccire su. Haka na a zo a naɗe kanofi ɗin gaba ɗaya. To sama dama ita ce kanofi, ita ce rumfa ga duniya, an gane? To kaga kenan wancan buki da ka shirya ka sama kanofi da abin da za a yi ado, an yi an gama, dole a naɗe kayan. To haka ne Allah ya halicci duniya, ya sanya mata mudda, mudda ta ƙare, shine za a naɗe duniya gaba ɗaya. A taƙaice abin da ake faɗa mana kenan cikin farkon wannan sura da kuma sauran surori da za su biyo baya. To shine ake faɗa mana idan an ka wato ɗaye sama sannan kuma an ka naɗe ta, kamar yadda dama Allah ya ce zai naɗe sammansa gaba ɗaya da hannunsa na dama. Wa idhal jahim.
وإذا الجحيم سعرت.
Wa idhal jahimu su'irat, sannan kuma idan wutar lahira aka ƙara hura ta, an karanta su'irat bit tashdidi wa qira'a bit takhfif, kuma ana karantawa su'irat, ay ujjijat lil kuffar, wata aka ƙara hasa ta domin kafirai su azabtu da ita. Wazida fi ihma'iha, aka ƙara zafafa ta. Allah ya kare. Na'am.
وإذا الجنة أزلفت.
Wa idhal jannatu uzlifat, sannan kuma idan aka ƙara kusanto da aljanna, qurribat, aka ƙara kusantowa da ita, li'aliha, ga ma'abotanta, mutanenta, su ne masu imani, liyadkhuluha, domin su shige ta. Allah ka sa mu ne waɗanda za a kusanto aljanna saboda su. To shine mala ya ce wa jawabu idza, ba an ce idza shamsu kuwirat ba, idan kaza ya faru, idan kaza ya faru, idan kaza ya faru, to me zai faru? Shine jawabin awwalu sura, wato idza din can na farkon sura, wa ma udifa alaiha, da kuma sauran adafi da aka yi bayan an ce wa idza kaza, wa idza kaza, wa idza waqa'a kaza. To huwa shine ga jawabin nan ta alimat nafsu.
علمت نفس ما أحضرت.
To idan waɗannan abubuwa suka faru na alamun tashin alkiyama, cewa zaman duniya dai ya ƙare, za a koma lahira gaban Allah, to a wannan lokaci alimat nafsun, kowace rai za ta san, ai kullu nafsin, kowace rayuwa za ta san, wato mumina da kahira, mai da'a da mai sabo, za ta san waqta hadhihi almadhkurat, Lokacin faruwar wa'yanga abubuwa da aka ambato baya, wa huwa yawmul qiyama, shine yinin qiyama. To kowace rai a ran nan za ta san ma ahdarat, abunda ta halartar, ma'ana aikin da ta aikata, min khairi, in alkhairi ne za ta gan shi, wa sharri, in ma sharri ne za ta gan shi. Kamar yadda Allah ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Na'am.
فلا أقسم بالخنس.
To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna abubuwa da za su faru lokacin tashin alkiyama, sai kuma ya dawo yana tabbatar muna wato da game da ingancin wahayi da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya fara da rantsuwa. Wannan mun yi ta bayani cewa Allah subhanahu wa ta'ala yakan rantse da halittunsa saboda ya jawo hankalinmu ga magana da zai yi muna. Ba lallai don muna da buƙatar sai Allah ya rantse mu yadda ba, domin dai ƙara ƙarfafawa. To Allah yana son ya tabbatar muna ingancin manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma cewa inganci na Alƙur'ani daga Allah subhanahu wa ta'ala yake. Sai ya ce fala uqsimu, ba sai na ya rantsuwa ba, ko da wasu malamai sun ce la ɗin nan za a dace kenan ina rantsuwa. Ai la hajata lil iqsam, mala ya ɗauki wannan ɓangare ne cewa ba ni buƙata a ce sai na rantse bil khunnas, da taurari masu bacewa, su hito su bace. Aljawari.
الجوار الكنس.
Aljawari masu gudana, alkunna suna komawa baya su bace. Hiyan nujumul khamsa, su ne taurarin nan guda biyar, da Zuhul da Mushtari da Almurrikh da Az-Zuhra da Uqarid. Takhnusu, wato sukan koma baya, ayatar jihu fi majraha, wato sai sun yi gaba sai su koma cikin magudanarsu, wara'aha, bayan su. Bayna mataran najma fi akhir al-burj, wato kana ganin tauraro ya kai ƙarshen hanyarsa, karra raji'an ila awwali, sai ya koma zuwa ga farkonsa. Wata knisu, an ce taknisu ga Larabci bi kasrin nuni, ayatar kulu fi kinasiha, kenan tana shiga cikin kogonta. Ay tagibu fil mawadi allati tagibu fiha, wato tana hakuwa a cikin wajajen da take hakuwa, take boyewa a cikin su. Shi yasa ake ce musu alkunnas. Za su gudu kamar sun wuce, sai kuma su koma su ɓoye cikin inda suka fara tahiya, shine wato wannan kogon nasu. To an samu wannan min kinasir gabi, wato daga kogo na barewa. Ai baituhu, wato kenan gidan barewa inda take shigewa ta laɓe. Ai la uqsimu biha fi ithbati kamali qudrati, ma'ana bani da buƙata a ce sai na rantse da su game da tabbatar da cikar iko na, fiha, a cikin ta, alal itiyani bima dhukira, akan zowa da abin da aka ambata, wato na tashin alkiyama, ba sai Allah ya rantse ba. Wallaili.
والليل إذا عسعس.
Wallaili, da dare, idza as'asa, idan ya dun haro ya tinkaro da duhunsa, ai aqbala bi zalami, wato idan ya tunkaro da duhunsa, aw adbara, ko kuma ga wani kauli idan ya ba da baya, wato da duhunsa lokacin da alfijir yake ƙoƙarin hitowa. Akan ce as'asa ga Larabci, kuma akan ce sa'sa'a, yana cikin irin fi'iloli masu canji haka, amma duk ma'anar su guda. Ana cewa as'asa, ana cewa sa'sa'a, duk ma'anar su guda. Kamar kalkala ne da laƙlaƙa, duka ma'anar su guda. Na'am. Wasubihi.
والصبح إذا تنفس.
Wasubihi kuma ba sai na rantsuwa da asuba ba, wato safiya, idza tanaffasa, wato idan ta numfasa, imtadda, wato idan ta miƙe, hatta yasira naharan bayyana, wato hatta koma bayyanannen yini, wato ga rana ta hito kwatata, kana ganin kowa, kana ganin komi. Duka dai wannan rantsuwa ce Allah subhanahu wata'ala ke yi. Har yanzu ba mu kai ga jawabin rantsuwa ba, amma ga yanan tahe.
إنه لقول رسول كريم.
To ga abin da Allah subhanahu wata'ala ke rantsuwa domin ya tabbatar da shi ga zukatanmu, ko kuma shine yake cewa ba sai ya rantse ba sannan za mu yarda da wannan magana da aka karanta. Innahu, lalle shi Alqur'ani ɗin nan da ake karantawa, laqawlu rasulin karim, wallahi magana ce ta manzo mai daraja, mai daraja ne alallahi ta'ala, a wajen Allah ta'ala. Wa huwa Jibrilu, shine Jibril. Udifa ilaihi linuzulihi bihi, an jingina Alqur'ani zuwa ga Jibrilu alaihi salam domin shine ya sauka da shi.
Bisa ga umarnin Allah, kamar yadda Allah ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Lalle alqur'ani saukarwa ce ta ubangijin talikai. Ruhin na amintacce shine Jibrilu alaihi salam, shi ya sauko da alqur'ani ala qalbika, akan zuciyarka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin, domin ka zamo daga cikin masu wa'azi da gargaɗi da harshe na larabci wanda yake mai cikakken bayani. Wata kira'a masu ce wa innahu latanzilu rabbil alamin nazzala bihi ruhal amin. Saboda muhimmancin alqur'ani Allah ya saukar da Jibrilul amin. A nuna ma muhimmancin alqur'ani ta kai dalilin sai da Allah ya saukar da shugaban mala'iku ya zo ya faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine Allah ke son ya tabbatar cewa magana alqur'ani magana ce ta Jibril, amma ba tasa bace, ta Allah ce. Amma an jingina alqur'ani zuwa ga shi Jibril alaihi salam domin shine Allah ya dora masauka da shi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal karim, to a ce ma bawa karimi ne mai daraja, sifatu wata irin siffa ce ta musamman taktabi nafiyal madami kullaha, wadda ke hukunta kore duk wani abun zargi ko wani abun ashiya. Don haka Jibrilu amintacce ne ga Allah, tunda Allah karimi ya kira shi karimi. An gane wannan ko? Wa ithbatu sifatil madhi Allah ya qabihi, da kuma tabbatar da siffa ta yabo da ta dace da shi Jibrilu alaihi salam, don mu gane cewa channel da alqur'ani ya zo mana amintacce ne. Bayan shi source ɗin amintacce ne, channel ɗin amintacce ne, sannan shi wanda aka saukar ɗin ma amintacce ne. An gane ko? Bi quwwati.
ذي قوة عند ذي العرش مكين.
Kuma kaji bi quwwati, kuma shi Jibrilu ɗin nan banda zaman sa mai daraja amintacce, ma'abuci ƙarfi ne, ai shadidul quwa, ma'abuci ƙarfi ne, kamar yadda Allah ya faɗi cikin suratul Najm. Wala yastati'u shaytanu an yubaddila lahu kalamahu, ta yadda ba wani shaidani ko kangararren aljani da zai yi gitta masa ya zo ya canza zancen Allah subhanahu wa ta'ala kayan a kawo shi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan inda zil arshi, a can wajen ma'abuci al'arshi. Wane ne ma'abuci al'arshi? Shine Allah ta'ala, maliku kulli shay, wanda shine mamallakin kowa da komi. Li'anna man tasallata ala al'arshi, domin duk wanda aka ce shine shugaba, wato wanda ya rinjaye al'arshi, to a azamu khalqillahi, wanda shi wannan al'arshi shine halitta Allah mai girma, al-muhit bi kulli shay, wanda ya kewaye komi, sammai da ƙasai da abubuwan da ke cikin su duka suna ƙarƙashin al'arshi. Fa ala ghairihi aula, to wanda aka ce shine ma'abuci al'arshi, shine ubangijin al'arshi, to sauran duk halitta min babu aula a ce Allah shine ma'abucinta kuma shine ubangijinta. Sa'annan makinin, shi Jibrilu alaihi salam mai matsayi ne babba, ai bi makanatin, ma'abuci matsayi ne, muta'alliqun bihi inda, ai Jibril ake magana ne, ai zu makanatin ko zu makanati ikramin wa tashrifin inda Allah, yana da matsayi na girmamawa da darajawa wajen Allah subhanahu wa ta'ala, la makanata jihati, amma ba wai bagire na jiha ba, ba ana nufin suna can ga Allah gashi ba, ba shi ake nufi ba, a wajen ɗaukaka. An gane wannan ko? To kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tazkiya, ya wanke Jibrilu alaihi salam, domin mu ƙara amintuwa da abin da ake karanta wannan na dokokin alƙur'ani, mu sani daga Allah ne. Sannan Jibrilu nan Allah ya amince mishi, bai ƙarawa bai ragi cikin abin da Allah ya aiko shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga kuma matsayin sa hayyar.
مطاع ثم أمين.
Muta'in, sannan kuma shi Jibrilu alaihi salam abun wa da'a ne thamma a can, ay tuti'uhum mala'ikatu hunaka fi samawati, ma'ana mala'iku gaba ɗayan su a can cikin sammai suna yi masa da'a. Inda za mu gane haka nan lokacin hadisi na mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallam, a da Jibrilu ya zo, duk da suka je aka kwankwasa, sai an tambaye shi wane ne, ya ce Jibrilu ne. Mala'ikun wannan sama sun ce Jibrilu ne, ko ba haka ba? A ce wa ke tare da kai? Sai ce Muhammadu ne.
Har an aika mishi ya zama manzo? Ya ce ya lalle an aika mishi. Shikenan, sai a buɗe musu. To wannan ya nuna cewa muta'in thamma. Kuma can da aka yi maganar ƙarfinsa, yana da kyau mu ɗan yi waiwayi inda za mu gane ƙarfinsa. Shine ya yi tsawar da Samudawa duk da girman jikinsu da ƙarfinsu sun kamu. Sannan shine ya caccaɓi alƙaryun mutanen Annabi Lutu, ya yi musu juyin waina. An gane yana da ƙarfi ko? To da sauran wasu wajaje da an aka ce a kama bayanin ƙarfinsa. Nan kuma ɗa'ar da ake masa shine muka kwatanta da hadisi na mi'raji. Sannan aminin, sannan amintacce ne alal wahayi, akan wahayi. Wa mu'tamanu ala ma yursal bihi min al wahyi, kenan an amince mai bisa ga abun da ake aikensa da shi na wahayi, bai canzawa, ba ragi ba ƙari. Ga da ƙarfi kuma ba wanda ya sai ya tare shi ya canza abu. Wa hadhihi sifatu kulluha tadullu ala sharaf Jibril alaihi salam. Wa anna sifofi duka suna nuni akan darajar Jibril alaihi salam wa karamihi ala Allah ta'ala, kuma suna nuni akan darajarsa wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya aidan fi nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akmalu minha fi Jibril. To duk wayannan sifofi na daraja da ɗaukaka da aka ambata ga Jibril, to in aka zo aka sa su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Annabi ya yi shi kamala, ya yi shi siffantuwa da wayannan siffofi. Kaga aminci akan aminci. In ja'alahu Allahu rasulan ila Muhammad sallallahu alaihi wasallama al-munaffid li tilka risala, domin kaga Allah ya sanya Jibril ya zama masinja, ya zama jakada na aike zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shi Annabi shine mai zartar da wannan manzanci da wannan sako. To jama'a, da masinja da wanda aka ba aikin aiwatar da abu, wani ne ya fi ƙarfi? Wanda aka ba yuƙar yanka, ko ba haka ba? Yawwa. Kaga idan masinjan sarki misali yanzu zai zo, sarki zai aiko shi ko ciyaman zai aiko shi, ko in zai zo sai ya ce yadda ya ce mai gidan shi ranka ya daɗe, an gama. In ya zo kai ma zai baka ranka ya daɗe zai ce. Kaga ya yarda da an yi shi. Kun gane wannan misali? Don haka duk wannan daraja ta Jibrilu ana nuna mana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi tashi, domin shi na aike ne kawai, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne mai zartar da wannan sako. Fal munaffidu li amrin aqwa fihi min al mursalihi. To kaga kenan mai zartar da al'amari wato shine yafi ƙarfi fiye da wanda aka aiko ya zama wato jakada tsakani. Lima fi tanfili min ziyadati sulta wa sa'ati nitaqil am, domin abin da ke cikin zartarwa wato na ƙarin ƙarfi da kuma faɗaɗar wato fage na aiki. Kaga shi Jibrilu iyakaci zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ya ko Jibrilu ga ko gari guda ko unguwa guda, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya aka aiko shi. Amma shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Gaba ɗai Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ga duniya gaba ɗayanta, babu ragin daka, da fari da baki da ja da wane ne da Balarabe da Ba'ajami. An gane wannan ko? Wannan yana tuna mini abunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tambayar Jibril alaihi salam. Yake ce mishi Allah ya sauka cikin Alƙur'ani wanda kai ka kawo mini cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, ba mu aiko ka ba a duniya face domin ka zamo dalilin samun rahama ga talikai gaba ɗaya. Sai ce wa hal masaka min hadhihi rahmatu shay? Sai Annabi ya ce to akwai wani abu na wannan rahama da ya shahe ka ya Jibril? Tun an ce al'alamina, duk wanda ba Allah ba alam ne, wanda Jibrilu na ciki. Alhali Jibrilu ba mukallafi ba ne. Shi ne sai Annabi yake ce to wannan akwai wani abu na rahaman nan da aka ce an aiko ne in zama rahama ga talikai, akwai wani abu na wannan rahama da ya shahe ka, akwai wata gajiya da ka ci ta wannan rahama din? Sai ya ce ai tun da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ni, ya bani aikin zama jakada tsakaninsa da manzanni, wani lokaci ya aika ni wajen halakar da wata al'umma ko in jagoranci tawagan mala'iku ta halakar da al'umma, duk da wannan matsayi to hankali na bai kwanta ba sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe ni da ya ce innahu la qawlu rasulin karim bi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin.
Ce to wannan kwanciyar hankali da na samu albarkacin wahayi da nake zuwa gare ka, to ta nan ne wannan rahama ta shafe. Sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
وما صاحبكم بمجنون.
Wa qawluhu ta'ala, cewa da Allah yi wa ma sahibukum, kuma shi abokin nan naku Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kenan, adafun ala innahu ila akhir al-muqsami alaihi, wato na an yi adafi ne wato akan innahu. Bayan Allah ya rantsuwa ya ce lalle alqur'ani zance ne na manzo mai daraja, shine Jibrilu ko? To sannan kuma Allah yana ƙara rantsuwa, kuma lalle Allah yana rantsuwa, lalle wannan mutumin na kuma abucin ku Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai kasance bi majnunin, mahaukaci ba, kama za'amtum, kamar yadda kuke riyawa ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai tare da hauka, kuma kun sani kuna dai faɗin mahaukaci ne domin hasada kawai da girman kai. Amma kun sani in za a yi takarar hankali da dattaku da sanin ya kamata, to babu mai zozayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna iya ganin wannan lokacin da Abu Sufyanu sarkin Makka ya tafi wajen ɗaya daga cikin sarakuna na Ahlul kitabi, ya je yana kai masa koken ga barazanar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani wanda ya zo da sabon addini yana son ya rinjaye su. To cikin tambayoyi da Hirakala, sarkin Rumawa kenan ko, wato yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya bashi ansa, ya bashi shawara. To cikin tambayoyin da ya masa sai ya ce masa ya taɓa yin ƙarya kafin ya yi da'awa abin da yake da'awa na cewa shi annabi ne, manzo ne, Allah ya koyi? Da ce ai cikin hatsari waɗanda an warin kakannin shi da warin uwayen shi da warin yayannin shi, balle tsara shi, balle na ƙasa gare shi, in an yi takarar gaskiya da amana ba kamar shi. Sai ce a to in ya zan tun ba a aiko shi ba zai iya wa kowa ƙarya, ya za a ci wa Allah ƙarya? An gane wannan ko? Kaga kenan magana su ce maƙaryaci ne ko maha'inci ne ko mahaukaci ne, sun san duk ba haka ba, hasada ce kawai. An gane wannan? Kamar yanzu ne wanda ya yanke shawara bai yarda da gaskiya, shikenan sai ya samu wani mugun suna ya baka, shine kawai. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Wato sun yi musu da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala domin zalunci kawai da girman kai, amma zukatansu sun san abin gaskiya ne. Don haka ku bar damuwa da ƙaryatawa da izgili da kuma kiran ƙarya da miyagun mutane, mushrikai, kafirai, yan bid'a da sauran waɗanda suka yanke shawarar ba su barin saƙon Allah, kan ku damu da abin da suke yin kuma su ba. Da yawa za ka samu wanda ba ɗan izala ba, idan ya dubi tsarin izala da irin ayyukanta, abun na ba shi gwanin ban sha'awa, amma bai iyawa. In suka koma iya koma gehe lokacin da shaidan ya ɗan rabu da shi temporary, sai ka je na iya tafiya, kuna aiki, kuna da tsari, al'amarin kuna ba mu sha'awa. Amma da yake Allah bai yanka da rabonsa ba, sai kaga kuma ya koma turkinsa mai caci. Don haka Allah yake tabbatar musu Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mahaukaci ba ne yadda suke riyawa, su ma sun san haka. Bal a'a, huwa munaffidun li amri Allah alladhi wasala ilayhi bi wasitati Jibril al-amin. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam mai zartar da umarnin Allah ne, wanda umarnin Allah nan ya sadu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar mala'ika Jibrilu amintacce. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tare da hauka kowace iri, hasali ma 'yan hankali ne da sanin ya kamata da hangen nesa ya fi kowa. Wala qad ra'ahu.
ولقد رآه بالأفق المبين.
Wala qad, kuma wallahi, ra'ahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi, ay ra'a Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Jibril ala suratihi allati khuliqa alaiha. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga Jibril akan kamarsa wanda aka halicce shi akan ta. Ina ne ya gan shi? Bil ufuqil mubin, ga wani sarari bayyananne, albayyan. Fa arafahu haqiqatan, ya san shi sani na haqiqa, ba sanin shanu ba. Fala yashtabihu bihi shaytanun, don haka wani shaytanin aljani bai iya kamanta kansa da Jibril. Wala yalqa ilayhi shay'un min ghairi Allah, wala yulqa ilayhi, kenan ba abun da za a iya jehuwa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam daga wani Allah. Duk abun da ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam to daga Allah. Fa yashtabihu bima jaa min indillahi Subhanahu wa ta'ala, balle abun ya rikitar ya yi kama da abun da ya zo daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Aka ce wato Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana sai ya yi begen cewa yana son Jibrilu alaihi salam ya nuna masa kansa cikin siffarsa. Sai ce, to ina kake son in gwada ma kaina? Sai ya gwada mai wasu duwatsu a nan Makka. Sai ce, wajen nan bai isa ta ya Muhammad, faɗi dai wani wuri. Sai ya ce, to ko in bayyana nan, ko to ka bayyana nan inda muke magana ma. Sai ya ce, gaskiya shi ma nan bai isa ta, ka dai wani wani wuri. Sai ya ce, to mu haɗu Arfa. Lokacin da suka sako Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Arfa, malam, sai ga Jibrilu alaihi salam, wato ko da Annabi ya gan shi kawai ya toshe mahudar rana har zuwa mafaɗarta. Duk inda ya duba Jibrilu alaihi salam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kabbara don jin daɗi kuma sai ya suma. Sai Jibrilu alaihi salam ya koma cikin siffarsa wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba ganinsa, wadda ba ta tayar mai da hankali. Sai ya rungume shi, sai ya ce, to ya Muhammad, ni kenan ka gani, ina da ka ga Israfil. Ya ce wanda bisa kafaɗarsa ne al'arshin Ubangiji yake, kan shi na cikin ƙarƙashin al'arshi, ƙafafunsa na can ƙasan bakwai. Ya ce ina da shi ka gani. To malam, duk wata halitta da girman wata halitta ta Allah da za a faɗi, ka tuna girman Allah. Wallahi malam, Allah shine abin tsoro. Ku dubi irin wayan da halittu da ke da Allah subhanahu wa ta'ala. Mala'ika guda idan Allah ya tashi halaka da duniya, shi zai sa ya kwatsa duk kowa ya mutu. Kaga mala'ika ma ya za a tsoro. To Allah subhanahu wa ta'ala shine ubangijin duk wayannan mala'ika. To Allah subhanahu wa ta'ala shine abun tsoro. To kun ji siffar Jibrilu alaihi salam, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa farin sani. Wa ma huwa ala al-ghaibi.
وما هو على الغيب بضنين.
Wa ma huwa, sannan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba alal ghaibi, bisa ga wahayi, ma gaba abun da ya faku ga bayi, min alwahayi, na wahayi, wa khabar sama'i, da labarun sama, Annabi bai zamo bi dhaninin, mai ruwa ba. Wanda malam ce ai bi muttahamin, bai zamo abun tuhuma ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abun da Allah ya aiko shi da shi na umarni da hani da gargaɗi da bishara da dokoki, to Annabi sallallahu alaihi wasallam bai rage ko guntu ba, ya isa. Shi yasa wani wuri Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani abu wanda zai kusantar da ku zuwa ga aljanna Allah ya nisantar da ku daga wuta ta jahannama face na bayyana muku shi, na hore ku da aikata shi. Haka nan kuma babu wani abu wanda zai kusantar da ku zuwa ga azaba Allah ya nisantar da ku daga rahamarsa face na yi muku bayaninsa kuma na hane ku daga aikata shi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da sako gaba ɗaya, bai rage komi ba. Shi yasa malamai na Ahlus Sunna wal Jama'a suke cewa duk abin da bai zamo addini zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to a wannan zamani namu ba zai zamo addini ba. Kuma duk wanda ya kirkiro wata bid'a ya sa cikin musulunci yana ganin addinin musulunci ne, to an yi ittifaki akan wannan mutum yana tuhuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da tauye manzanci. To ko ka tuhumi Annabi, tuhuma ka bata da gindin zama, domin Allah ya wanke shi, ya ce ba abin tuhuma ne gare shi. Shine wa ma huwa alal ghaibi bi dhanin. Kuma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai zamo abun tuhuma game da wahayin da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa ba. An gane ko? Shine bi muttaham. Amma bi dhanin, qira'a da karanta da dha'i ita ke da wannan ma'ana. Amma a ga larabci rowa, Annabi bai kasance mai rowa ba, ma'ana bai kasance yana koyon abun da aka aiko shi da shi ba. Shine dhanin kenan, kun gane ko? Amma dhanin shi ke da fasara at-tuhuma. Annabi ba abun tuhuma ne ga saƙon da Allah ya bashi ba. Wa fi qira'atin bil dha'i, to ad-dha'i din shine muttaham, dhanin kuma shine bi bakhil. An gane ko? Fayantaqisu shay'an minhu, balle ya rage wani abu daga abun nan da aka yi masa wahayi na Alqur'ani, liyasta'thara bihi huwa, domin ya keɓantu da shi shi ɗai, fi ma akhbarahu min Allah, cikin abun da ya bashi labari daga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Alqur'ani dokoki ne da Allah ya aiko domin talikai gaba ɗaya. Don haka ba magana a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓanta da wani abu na Alqur'ani balle ya koya zan shi ne ya sani bai sanar da mutane ba. An gane wannan ko? Allah ya shaidi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da sako gaba ɗaya ba tare da tauye wani abu ba. Wa ma huwa.
وما هو بقول شيطان رجيم.
Wa ma huwa, sannan shi Alqur'ani bai zamo ba, bi qauli shaytanin, bai zamo magana wani shaytani ba, mustariqin sam'a, mai sato ji ba, rajim, wanda yake jefake, marjumi, abun jehewa, wa maqrudin, abun korewa, an rahmatillahi ta'ala, daga rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda dai aka gwada mana, Jibrilu mai ƙarfi ne, babu wani shaytanin aljani wanda zai iya tare shi ya ƙara ko ya rage. An gane ko? To shine Allah ke ƙara tabbatarwa, kamar can da Allah yake cewa ma tanazzalat bihi shayatin, ba al-shaytanu ne suka saukar da Alqur'ani ba. Wa ma yanbaghi lahum, bai ko dace da su ba, wa ma yastati'un, ba su ma iyawa. Don mi? Innahum an sam'i la ma'zulun. Su game da sauraren wato asirin sama wanda mala'iku ke ko magana da Allah ke tsakaninsa da mala'iku da yake aikowa duniya, nesa ma suke. Gabanin wahayin Alqur'ani, aljannu sun kasance suna da power, suna da ƙarfi, suna da iko. Allah ya ba su, ba wai iko ne na karan kansu ba, Allah ne ya ba su wannan dama. Suna iya takala juna, su tattaka juna, su yi tsani da juna, su je su saurari, wato su tsaya nan sama ta farko su saurari menene Allah zai zartar lokacin da Allah yake ba da wannan umarni ga mala'iku. Ta a wannan lokaci sai su sato wani abu daga ciki, su zo suna faɗa ma bokaye. Shi yasa sai a faɗi abu, sai bokaye su hada baka ya zama gaskiya, amma kila cikin 100 da za su faɗi, guda ɗaya ne gaskiya ne, saura 99 duk ƙarya ne. Da wannan suke ɗauka hankalin marasa imani ko kuma masu raunin imani. To sai akwai lokacin da suka ga ko sun takala juna, kayan su kai sama inda za su fara ji, sai su ga an jefo su da wata yula ta wuta, wasu su faɗi su kakkare, wasu su mutu, wasu kuma su haukace. Allah ya tsare ka haɗu da mahaukacin aljani. A ce aljani ya haukace, ko yana da hankali ya haukace, balle ya haukace. To wannan shi ne. A wannan lokaci sai suka je suka shawarci baban shaidan Iblis, suka ce, to baba, ko ranka ya daɗe, mun kasance da muna takale juna, wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam, mun kasance muna taka juna matakalai domin mu saurari asirin mala'iku ko asirin Allah zuwa ga mala'iku. Amma yanzu kan faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada, wato akwai security mai ƙarfi yanzu kan duk wanda ya ce sai ya sauraro, to yana haɗuwa da bom, yana nan yana jiran. An gane wannan ko? To shine sai ya ce, to ku zagaya ku ji, akwai wani dalili. Shine sai suka ce, wa anna la nadri asharrun urida bi man fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Ka san shedan malami ne, ba mai musu haka. To shine sai yake cewa, to mu dai sanin mu, in kaga an sa ma sama security, ɗayan biyu ne: ko dai Allah yana nuna ya halakar da mutane gaba ɗaya, ya sako musu wani bala'i wanda zai halaka su gaba ɗaya, am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma yana nuna ya aiko wani wahayi, zai aiko wani mutum da wahayi domin ya shirya da su. To shine suna cikin yawo suna zagaye bisa ga umarnin babansu shaidan, sai suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatu a Ɗa'ifa. Shi ne qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an. Shikenan a wannan lokaci sai suka ce, to sun ji dalili, ashe wahayin Alqur'ani ne da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya sha makance tsakanin su da zuwa sama. An gane wannan ko? To wannan shi ne. Don haka Alƙur'ani ba magana ce ta shaidan, wanda shaidan jefaffe ne daga rahama Ubangiji, kuma an nisantar da shi da iyalansa daga mazan fara sama tun da aka fara wahayin Alƙur'ani. Na'am.
فأين تذهبون؟
Thumma aqaba ta'ala, sai Allah ya takaitaccen bayani an ma'lumatu sura, game da darussan wannan sura. Yayi wannan liyajliba ilaiha al-uqula marratan thaniya, domin ya jawo hankula zuwa ga darussan sura karo na biyu. Fa qala fi sigati su'ali tanbihi.
Sai Allah ya ce cikin siga ta tambaya ta faɗakarwa, sai ce fa aina tazhabu? Tun da kun san Alqur'ani magana ce ta Allah wanda ya aiko Jibrilu alaihi salam, wanda babu ƙari, babu ragi, babu canji. Sannan annabin nan sallallahu alaihi wasallam ba abun tuhuma ba ne. An gane wannan? To ina za? An tabbata Qur'ani magana ce ta Allah, tsantsan gaskiya ce 100%. In ana wace 100%, to haka nan bisa haka nan. To ina za ku? Wanda ya ba Alqur'ani, ina za shi? Wallahi duk wanda ke neman gaskiya ya ba Alqur'ani, har abada ba su haɗuwa da gaskiya. Kama a ce za ka je riɓa ne a abun ga, sai ka yi yamma daga Zuru, akwai ran da za ka kai riɓa? To shi an misali. An gane ko? To ina za ku, ayyuhal mukhatabuna bi uqulikum, ya ku wanda ake magana da ku cikin Alqur'ani? Allah na cewa ku yi kaza, shi ke da kyau. Allah na cewa ku daina kaza, bai da kyau. To ina za ku da hankalinku? Ina kuke tunanin ku samu abin da a daidai bayan barin Alqur'ani? Ai fa ayyu tariqin taslukuna fi inkarikum alquran, wace hanya za ku shiga, wace hanya za ku bi da kuke musu Alqur'ani? Wa yaradukum anhu, to wace hanya za ku bi idan kun bijire ma Alqur'ani? Ba wata hanya sai bata. Fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Wallahi bayan barin gaskiya babu wani abu sai bacewa. Ba da qiyamil adilla, ina za ku bayan ga hujjoji sun tsayu, alwadiha, bayyananu, ka annakum ma fahimtumuha, amma ku yi nan, ku yi can, ku yi nan, ku yi can, kamar ba ku gane ba. Sai Allah ya ce in
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Allah ce in huwa, Alqur'ani ba komai ba ne illa face dhikrun, wa'azi ne da tunatarwa, kuma dokoki ne lil alamin, ga talikai gaba ɗaya, al-insu wal jin, wato aljannu da mutane, ko kuma mutane da aljannu. Kun ji matsayin Alqur'ani: wa'azi ne, dokoki ne, tunatarwa ne ga talikai. Allah ka ba mu ikon wa'azuwa da Alqur'ani. Liman sha'a.
لمن شاء منكم أن يستقيم.
To jama'a, tun da Alqur'ani magana Allah ce, kuma Allah ya saukar da Alqur'ani domin amfanin talikai, wanda talikai na kan gaba mu ɗin nan mutane, sannan aljannu, ko ba haka ba? To in ya zan haka nan, ya ku jama'a musulmi, to ya kamata a ce akwai wani mai doka wanda ke ganin tasa ta fi ta Alqur'ani. Yanzu Alqur'anin nan, jama'a, muna kotun wani sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ne mu ce dokarsa ce? Muna cewa dokar wani shugaban ƙasa ce? Muna cewa dokar wani gwamna ce? Muna cewa dokar wani ciyaman ce? Muna cewa dokar wani basarake ce? Doka ce ta Allah. To duka wayannan matsayi da na faɗi duk suna ƙarƙashin mulkin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Don Allah, idan bawa yana da hankali, ya kamata a ce Allah ya ce, ya ce ba haka nan za a yi ba? To wallahi duk wanda ke yi haka nan, ƙarshensa ba zai yi kyau. Yanzu ɗan misali, Abubakar Riba da ba mai sarauta ko bai da mulkin komi, ko ba haka ba? A ce yanzu ciyaman ko gwamna ya ba da doka, in ce ba a yi, sai a ce kai, ya yi ɗanyen kai. Haka za a ce ko? Kuma na jefa kaina cikin haɗari. To amma a haka shi gwamna da ciyaman da sarki bai tunanin ya jefa kansa cikin haɗari, Allah ya ce a yi, ya ce ba a yi. Akwai buƙatar mutane su gane. Ana ganin ina cikin haɗari na saba ma wani shugaba, ko ba haka ba? To amma to shi shugaban kuma wane ne ubangijinsa? Shi bai gani akwai haɗari ga ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala? To akwai buƙata a faɗakar da mutane su gane bambancin dokar Allah da dokar mutum. Allah ya ganar da mu. Sai Allah ya ce liman sha'a minkum, ta rage ga wanda ya ga dama daga cikin ku, badalun min al'alamin kenan, fassara alamin, liman sha'a minkum. Ba talikai duka ba, tunda ko wanda ayi ta karatun Alqur'ani ba su yadda ba, wada ma suke da karatu, ko ba haka ba? To ta rage ga wanda ya ga dama daga cikin ku. An ka ce bi i'adatil jar, aka ƙara li ɗin, kamar in huwa illa zikrun lil alamin, man sha'a, sai aka sa liman sha'a. An gane ko? Ta rage ga wanda ya ga dama cikin ku an yastaqim, ya daidaita, bittiba'il haqqi, ya bi gaskiya. Kuma wannan ya kaga ya nuna mai wa'azi ba tilasta mutane yake ba, kamar yana advertisement ne, yana tallata hajarsa ne. To wannan ba hajarsa ba ce, hajar Allah ce. An kaji tana yi ma, ka zo ka sai, in ba ta yi ma, to akwai wanda take wa. Abdullahi Gwandu yana yaba Shehu, Yake cewa fa in lam tujibuhu afada bi ghairina masalih qaumi inda qaumin masa'ib ko masa'ib qaumi inda qaumin masalih. Shehu ya yi ta wa'azi, ya yi ta kiran mutane da kyautata aqidarsu da riko da sunna da watsi da shirka da canhe-canhe da bid'o'i. Ya ce to idan ku ba ku karɓa ba, to Shehu ya amfana da wasu mu sun karɓa, ba tare aka lalace ba. Dama abin da an musiba ga wasu to maslaha ce ga wasu. In ku Shehu bai yi muku ba da da'awarsa, to mu da'awarsa ta yi mana, ta yi mana suga. To wanda ya ji Qur'ani bai yi masa ba, mu Qur'ani ya yi mana, don Allah ya ba mu mu karanta Alqur'ani, ya ba mu kuma mu wasu da Alqur'ani. Liman sha'a minkum an yastaqim, wanda ya ga dama daga ciki ya bi hanya wanda yake miƙaƙƙiya, babu tilas ciki. Wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Don haka kana da zaɓi. Kuma musamman muna cikin ƙasa an ce demokradiyya ake. Yau ko ice ka duba ka ce shi zai zama Allah ka bauta mishi, an yadda ka yi. Wanda ya ce ba za ka yi ba, an ce ya taɓa haƙƙinka, kana iya kai shi ƙara kuma ka rinjaye shi, ko ba haka ba ne? To balle wanda ke addinin musulunci jama'a, mu ɗaya ne ba mu da yanci. To Allah ya ganar da mu, ya ganar da shugabanninmu. Wallahi mun yi jin daɗin a ce muna zaune lahiya da shugabanninmu, amma ba a zama lahiya lokacin da shugabanka yake cewa ba za ka bauta ma Ubangijinka ba, ko kuma ba za ka bauta ma Allah ba sai lokacin da yake so, kuma sai wai yadda yake so. To wannan shi ke kawo matsala. Amma akwai mai neman zaman lahiya da son biyayya ga shugabanni irin Ahlus sunna? Saboda abun babu tilas, tunda ba a tilasta ka, to kaka tilasta wani shi kuma. Don haka duk wanda ya ga dama cikin ku ya bi hanya miƙaƙƙiya, shine ya bi gaskiya. Wa ma tasha'una.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Allah ya ce wa ma tasha'una, kuma ba za ku so wani abu ba. Al-istiqama alal haqqi, misali daidaituwa akan gaskiya da can Allah ya ce wanda ya ga dama ya bi hanyar gaskiya daidaito akan ta ko? To duk wani abu ba za ku so ba, ko da ko daidaituwa ne akan gaskiya, illa an yasha Allah, sai idan Allah ya so, Allah na rabbul alamin, ubangijin talikai. Don haka ashe kai kuma da kaga Allah subhanahu wata'ala ya sa kana son alqur'ani, kana jin daɗin karatun alqur'ani, kana jin daɗin wa'azin alqur'ani, to so ne na Allah subhanahu wata'ala, sai ka gode ma Allah, kada ka kama tutiya, kada ka kama kuri. Don haka Allah muna godiya gare ka, muna fatar kuma wannan son alkur'ani ya ɗore muna har zuwa ƙarshen rayuwarmu, ya zan alkur'ani ya zan mai ɗebe muna kewa a cikin kaburkanmu, sannan kuma ya raka mu a gidan aljanna. A sai in Allah ya so istiqama ta kuma alaihi, daidaita ku akan tafarki na gaskiya, sai in Allah ya so za ku iya daidaita akan shi. Wasu yanzu sun gane gaskiya amma ba su iya kai dugadugansu a kanta. Don haka mu ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya zan duk inda ake karatu alƙur'ani muna sha'awar halarta, mu zo mu saurara, ko da za a faɗi laihinmu da kurakuranmu, saboda mun san mun ƙaru. Abin da kake aikatawa da kana ganin daidai ne, aka faɗa ma ba daidai ba ne ka bari, ai ka ƙaru, ba cin mutuncin ka aka yi ba. Da masu haɗa da karatun alƙur'ani sun gane, to da kamata ya su so masu karanta musu alƙur'ani, ba su yi faɗa da su ba. To Allah ganar da mu. Kuma da wannan ne suratul Takwir ta ƙare, sai ƴan uwata mai bi mata wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ke son ya kwatanta tashin alƙiyama to ya karanta wayannan surori, ita ce suratul Infitar. Bismillah.
سورة الانفطار مكية وهي 19 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت.
Suratul Infitar Makkiya, ita ma ta sauka ne gabanin hijira. Wa hiya 19 aya, tana da ayoyi 19. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abin da take karantarwa shine ithbatul qiyamati wa alamatiha, tana tabbatar da kiyama da kuma alamatiha, da alamomin kiyama din. Mithla surati allati qablaha, misalin dai sura da ta gabace ta. Wata tamayyazu hadhihi bi ithbati ad-din wal jaza, amma wannan ta bambanta da ƙarin darasi na tabbatar da sakamako na addini wal jaza, duk abu guda ne. Bayan an mutu, kiyama ta aka tada mutane daga kabari, to Allah subhanahu wata'ala zai yi hisabi, sannan ya wa kowa sakayya daidai aikinsa.
Yan aljanna su je aljanna wanda Allah ka sa da mu ciki, yan wuta kuma su je wuta, Allah ya kare. Sai Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Sura ta fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Idan sama'un fatarat, wato idan sama ta kece ta tsatsage, in shakka ta tsatsage, linuzulil mala'ika, domin saukan mala'iku. Ba sai mun ƙara bayani ba, mun yi abun da ya wadata a surorin baya ko. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila. Wa idhal kawakib.
وإذا الكواكب انتثرت.
Wa idhal kawakib intatharat, sannan idan taurari suka watse suka tarwatse, in qabdat wa tasaqatat, suka kama karo da juna suka kama faɗuwa. Hatani al-ayatani yata'allaqani bil ulwiyat, wayannan ayoyi guda biyu na tsagewar sama da kuma rikicewar taurari suna da alaka da duniyar sama ne. Li bayani takhribil alam, domin ayi muna bayani yadda duniya gaba ɗaya za ta rushe. Wa fana'id duniya, a nuna mana yadda duniya za ta ƙare. Kai wanda ka shirya zaman duniya, to ga waje nan ka zauna mu gani. Wanki tsayi takalif, kuma wannan shi zai nuna takalifi ya ƙare, cewa ka yi kaza ko ka bar kaza. Da an kai wannan lokaci wannan ya ƙare, wanda ya yi ya yi, wanda bai yi ba kuma ya kwan ciki. Wa man arada takriba darin fa innahu yabda'u awwalan bi takribi sakafi. Ai haka abun yake gare mu. Duk wanda ya so ya rushe gida, kila kana son ka rushe gidanka don ka yi wani sabo, ka samu kuɗi, ko ba haka ba? To ai yana farawa ne da rushe wurin gida ne. To shi yasa za a fara da sama, sannan abin da ke sama, taurari, rana, wata da sauran, sannan a dawo ƙasa. To shine idan sama'un fatara wa idan kawakibun tatara. Kaga wayannan abubuwa da za su faru suna da alaka ne da duniyar sama, abin da turawa ke cewa heavenly bodies ko. Sai kuma Allah ya ce wa idan
وإذا البحار فجرت.
An dawo ƙasa kenan kuma sama ta rushe. Wa idal biharu, sannan idan koguna da tekuna fujirat, aka facce su, futiha ba'daha fi ba'd, aka facce sashen su cikin sashi, da ƙaramar ƙorama da ƙaramin gulbi da teku duk su zama teku guda, sun gani. Fasarat bahran wahida, suka koma gulbi guda ko teku guda. Wa ikhtalata al-ardu bil mulih, sannan wanda ke da zarti ya game da mai daɗi. Kun san dama teku kashi biyu yake, akwai mai daɗi akwai mai zarti, ko ba haka ba? Sai suka game. Wartafa al-barzakhu bainahuma fa baghaya, sai wannan shamaki wanda ke tsakaninsu sai Allah ya gusar da shi, sai su haɗu da juna. Ba an ce marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Allah shi ya sako tekuna biyu, shine teku mai daɗi da teku mai zartsi, suna haɗuwa ga idon mai gani, amma suna da shamaki wanda ba su shiga cikin juna. To sai Allah ya ɗauke wannan shamaki sai su shiga cikin juna. Na'am.
وإذا القبور بعثرت.
Wa idhal qubur bu'thirat, kuma idan aka tone kaburka, quliba turabuha, wato aka jirkice turbayar kaburka, wa bu'itha mautaha, aka tayar da matattunsu. Wa hatani al-ayatani tata'allaqani bisufliya, su kuma wayannan ayoyi guda biyu suna da alaka ne da duniyar ƙasa, magana tekuna da magana kaburka, ai ƙasa suke ko? Fa ba da bi takribil bihari, sai ya fara da rusa tekuna, fi takribi ma ala wajhi al-ard, wajen rusa abin da ke bisa gaban ƙasa. Thumma ma fihi min al-mauta, sannan abin da ke cikin ƙasa na matattu. Fa ya'ti al-ba'th, to daga wannan lokacin an rushe sama an rushe ƙasa, sai tashi alƙiyama yau. Wa qad taghayyarat al-anzimatu al-kawniyya kulliha, duka tsarin duniya ya canza na sama da ƙasa. Yadda ka san sama yanzu ba haka take ba, yadda ka san ƙasa yanzu ba haka take ba. Wa jawabu idza wa ma arafa alayhi huwa, wato jawabin wancan idza sama'un fatara da abun da ya biyo baya, to ga jawabin. Idan waɗannan abubuwa duniyar sama ta rikice, duniyar ƙasa ta rikice, me zai faru?
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Alimat nafsun, kowace rai za ta san waqta hadhihi al-madhkurat, lokacin waɗannan abubuwa da aka ambato, wa huwa yawmul qiyama, shine yinin qiyama. To kowace rai za ta san ma qaddamat, abin da ta gabatar, min al-a'mali, na ayyuka, wa ma akharat, da abin da ta jinkirtar, min daga ayyuka din, falam ta'malu, wato bata aikata shi ba. Ai abin da ake nuni hasala min al-hisabi wal jazai, da wayannan abubuwa sun faru, rushewar duniya sama da duniyar ƙasa, to lallai hisabi zai auku, sakamako zai auku, wa nashrul kutubi, haka nan watsa littafai na ayyuka gaba shi ma zai faru.
Wasu duka al-kutub da suhuf duk ma'ana guda ne. Fa ya'rifu kullu insani amalahu min khairin aw sharrin. Nan kowane mutum zai san aikin da ya aikata na alkhairi ko sharri. Wa marji'ahu, kuma nan zai san makomarsa, ko wuta ko aljanna. To jama'a, mu yi tanadi saboda wannan yini. Thumma nabbaha ta'ala al-insan, nan sai Allah faɗakar da ɗan adam fi ma yanbaghi an yahtamma bihi, cikin abin da ya kamata ya kula. Wala yashghalu bi ghururin nafsi, kada ya shagaltu da ruɗin kansa. Fa qala, sai Allah ya ce:
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
Allah ce ya ayyuhal insanu, ya kai wannan mutum, musamman kafiri wanda bai yarda da Allah subhanahu wa ta'ala ba, bai yarda da dokokin Allah subhanahu wa ta'ala ba, yana saba ma Allah. Ma gharraka bi rabbikal karim, menene ya ruɗe ka ya raba ka da Ubangijinka mai daraja? Hatta asaitahu, har ya zan ka saba masa da kafircinka. Ma'ana bai dace duk da ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma ba, da aiko manzo da ya yi da dokoki ba, a ce ka kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah nan wanda ya maka karimci daban-daban, kamar me? Allazi khalaqa.
الذي خلقك فسويك فعدلك.
Allazi khalaqa shine wanda ya halicce ka, ba'da an lam takun, bayan da babu kai. Duk wanda ka gani don matsayinsa, in mulki yake da, in ilimi yake da, in dukiya yake da, in kwanda ƙarfi yake da, an yi lokacin da babu shi. Haka ne ko ba haka ba? To kai wanda da an yi ka baka nan, sannan an yi lokacin da babu ka, Allah ya samar da kai. To menene ya rudar da kai kace ba za ka bauta ma Allah ba, kace ba za ka bi dokokin Allah subhanahu wa ta'ala ba? Fasawwaka, da ya halicce ka sai ya daidaita ka, ja'alaka mustawiyal khilqa, ya sanya ka mai daidaitattar halitta. Mun kwatanta, ka san dai da ganin halitta ka ta hita raƙumi, ta hita raƙumi kyau, ko ba haka ba? Salimal a'dha, mai lahiyayyun gaɓoɓi. Fa'adalaka, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita ka. An karanta bit takhfifi wa quri'a bit tashdidi, a ce fa'addalaka, ko dai fa'adalaka ko fa'addalaka, ma'anar shi ja'alaka mu'tadilal khalqi, ya sanya ka mai daidaitattar halitta, mutanasibal a'dha, sannan kuma gaɓoɓinka gaba ɗaya sun dace da juna. Kaga hannun dama bai yi na hagu tsawo ba, haka nan wajen ƙafafu, haka idanu, sai ka cima idanunka duk girman su guda, haka nan kusuwa hancinka. Kamar da muke ba da bayani, waɗanda kaga an samu an ɗan saba halittarsu don Allah ya gwada ma in ya ga dama da ya yi ka haka. An gane ko? Ba wai kuskure ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ba. Mutanasib al'adha, laysat yadun aw rijlun atwala min al-ukhra, ba a samu wani hannu ko kuma kafa wanda ya fi wani ba. To shine mutanasib al'adha, shine fa'adalaka ko fa'addala. Fi ayi sura.
في أي سورة ما شاء ركبك.
Fi ayi suratin, cikin kowace irin kama da sura, ma sha a wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama. Ma ɗin nan za'iratun litankiri sura, don a gwada ma kowace irin sura, tsawo ne, gajarta ne, sirirantaka ne, ƙiba ne, baki ne da fari. To duk siffar da Allah ya ga dama rakka baka, haka nan ya dagwargwara kai halitta. Ai fi ayi suratin min as-suwar al-aziba al-hasana, wato cikin kowace sura daga cikin surori masu burgewa, masu kyau, allati sha'aha, wanda Allah ya so, waqtadatha mashi'atuhu, kuma son Allah ya hukunta, min husnin, na kyawu ne, wa qubhin, ko rashin kyawu, muni kenan, wa tulin, ko tsawo, wa qasrin, ko gajarta, wa dhukuratin, da mazakuta, wa unuthatin, ko zama mace. Haka nan Allah ya wanda duk Allah ya ga dama haka ne ya yi ka. Don haka tsawon nan da kake da kai dogo, ba kai ka tsara ma kanka ba, Allah ne ya ga dama. Kai kuma zaman ka gajere ko wada, haka Allah ya ga dama. Kai kuma zaman ka siriri, haka Allah ya ga dama, ba kai ka zaba ba. Haka nan kuma zaman ka wato mai kiba, ba kai ne ka zaɓa, zaɓin Allah ne subhanahu wa ta'ala, da dai sauran siffofi. Zaman ka mace, zaman ki mace ko zaman ka namiji, duka wannan zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wani wuri Allah yana cewa: lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Ashe Allah yana abin da yake so ne, fa'alun lima yurid. Sai Allah ya ce:
كلا بل تكذبون بالدين.
Allah ya ce kalla, a'a, Rad'un anil iftirari bi karamillahi ta'ala. Nan tsawatarwa ne kada mutum ya rudu da karimci na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce bal a'a tukadzibuna, ku dai kuna ƙaryatawa ne. Wannan idrabun intiqali ila bayani ma huwa sababul asliyu fi iqtirari al-kuffar al-mukhatabin. Wato an cira to ne zuwa ga bayanin dalili na asali wanda ya sa kafirai da ake magana da su aka ce ya ayyuhal insanu suke ruɗuwa. An gane ku? Allah ce ba abin da ya sa kuke ruɗuwa ba wai karimcin Allah ke sa kuna ruɗuwa ba, ku dai kuna ƙaryatawa ne biddini da sakamako. Aljaza'i, ba ku yarda da akwai tashin alkiyama ba, ba ku yarda da akwai hisabi ba, balle sakamako na zuwa gidan wuta ko aljanna. Ba ku yarda akwai sakamako ba alal amali akan ayyuka. Don da mutum ya san akwai sakamako akan ayyuka, wallahi wata aika aika da bai aikata ta ba. Amma suna ganin cewa kamar tashin alkiyama ana faɗi ne, su kuma sun yarda ne kawai saboda kada a tsarge su, amma cikin zuciyarsu ba su yarda akwai tashin alkiyama. Kai in ba haka ba, ka san wani bannan da yake wallahi da ya san akwai wuta tana jiran shi ya mutu bai tuba ba, da ya bar wannan banna. Kai da ma asali ma bai aikata ta ba. Na lokaci ya yi ko? To alhamdulillah.
وإن عليكم لحافظين.
Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin, kuma lalle akan ku akwai wasu matsara min mala'ika, daga mala'iku suna tsaro li a'malikum da ayyukan. Don kan mutum yana tsammanin zai yi abun da ya ga dama ya sha, wallahi muna nan tare da mala'iku. Magana ma ba ka yi face akwai mala'ika wanda yake yana tsare da kai kuma yana halarci. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wa yanbaghi an tahtammu bi islahiha, don haka ya kamata ku himmantu da gyara ayyukan. Wa tatrukul iktirara bi hawakum, ya kamata ku bar ruwa da son ranku. Thumma wasafa al-muhafizin, sai Allah subhanahu wa ta'ala siffanta mana masu tsaron ayyukan bayi, li yu'rafa maqamuhum inda Allah, domin musan matsayin su wajen Allah ta'ala. Yace kirama
كراما كاتبين.
Don haka jami'an tsaron lahira ba kamar jami'an tsaron duniya ba ne, su kan kiraman masu daraja ne inda Allah, wajen Allah. Ka a ce kuma na ce su DPO, su area commander, su kwamishinan 'yan sanda ba su da mutunci. A ba duka ne sun ka lalace ba. An gane wannan ko? Don haka mala'iku sukan jami'an tsaro ne gaba ɗayansu ba bara gurbi. Amma kaga mu jami'an tsaron mu akwai bara gurbi, shi yasa matsalar tsaro ba ta ƙarewa. To Allah ka shirye su, na kirkin cikin su kuma Allah ka karfafe su, ka yi musu kariya. To su wayannan jami'an tsaro kirama masu daraja ne a wajen Allah. Wal karimu, mai daraja ko la yukhalifu amra sayyidi, bai saba ma umarnin shugabansa. Min hifdi amalil ibadi, na tsare ayyukan bayi. Da haka ba za a ga wani yana laifi a kyautatawa, shi ake nufi. Saɓanin bara gurbi daga cikin jami'an tsaro da muke da su, yana kallo wani ma da shi ake laihin. Tunda kana gani ana kama 'yan fashi, ana kama kidnappers, wasu ma jami'an tsaron ke ba su hayar bindiga akan a biya su wani abu. To ya kai jami'an tsaro, ka tsoron Allah. An ɗauke ka aiki da kuɗin ƙasa ake yi maka training, da shi ake baka uniform, a baka makamai domin tsaron rayuka da mutunci da dukiya al'umma. Amma a dawo kuma ana cuta al'umma da kai. Shi yasa waccan tsohuwar hanya da ake yi wajen ɗaukar jami'in tsaro, ɗan sanda ne ko soja ko ma ire-iren su dai, sai an san tarihin mutum, bai da mugun tarihi, a koma ma wannan hanya. Amma hankalin mutane yana tashi sai sun san wani kasurgumin barawo cikin garin su ko unguwarsu, sai dai ya dawo musu wai shi a jami'in tsaro. An ba kura gida. Kuma abin da ke kawo haka nan, kuɗi, cin hanci da ya kashe ƙasa. Sai a bar wanda ya cancanta don shi bai da kuɗi, bai da galihu, a sa wanda bai cancanta ba. To jama'a, wanda ya ba barawo makami ya ce shi a jami'in tsaro, ai shi ne na ce an ba kura gida ko. To Allah ya sauwaƙe, ya yi ƙoƙari a gyara wannan waje. Yana tausaya ma jami'an tsaro waɗanda yake na kirki, saboda na banzan sun ɓata musu suna, har ya zama mutane ba su iya bambancewa tsakanin na kirkin da na banza, saboda na banzan sun rinjaya, sun yi yawa. Kuma saboda wannan illa ta corruption, wato matsala.
Ta cin hanci. To Allah ba mu ikon gyara. Katibina, sannan masu rubutawa ne, laha, ga ayyukan bayi. Fala yasqutu minha shay, ba abun da zai bace musu. Duk abun da ka aikata, babba da ƙarami, wallahi sai sun rubuta. Shi yasa ran tashi alkiyama kangararru, kafirai da masu sabon Allah sai sun yi kuka game da wannan rubutu. War amine ne yake cewa wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada. Kafirai za su ce, wani irin littafi ne wannan wanda bai rage babban laifi, bai rage ƙarami, face ya ƙididdige shi, ya lissahe shi, ya bayyana shi. Talikai za su samu duk abin da suka aikata, ko na alkhairi ko na shari, hadira, ga yanan halarci kamar yanzu aka gama. Wala yazlimu rabbuka ahada, kuma Ubangijinka baya zalunta kowa. Sai Allah ya ce ya'lamuna.
يعلمون ما تفعلون.
To su wayannan matsara marubuta, ya'lamuna ma taf'alun, suna sanin duk abin da kuke aikatawa. Ala annahum la ya'rifuna tawaya, tattare da cewa su ba su san abin da ke cikin zukata ba, amma duk abin da zaka furta da abin da zaka aikata da kowace irin gaba taka, to sun san da wannan. Wa yahtassu biha Allahu al-karim, wanda yake banta da sanin abin da ke cikin zuciya shine Allah subhanahu wa ta'ala karim.